أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar da muka haɗu a wannan kafa mai albarka mai suna Adda'i ila da'awati Amirul Wa'izin hafizahullahu wa ra'ah, a daidai wannan lokaci a kuma wannan sa'a, wato wannan rana ta Litinin, dare na Talata kenan, a da sauran al'ummar da su saurare mu nan gaba gaba ki muna meka wato gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh marratan ukhra. To alhamdulillah, kamar da muka saba haɗuwa a wannan kafa mai albarka idan munasaba ta kama, kamar yadda aka assasa wannan tafiya mai albarka domin kawo kariya ga janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidansa, wato ga dukkanin masu ƙoƙarin kawo farmaki akan mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren Izala ne ko kuma ɓangaren wato haƙiƙa faira. So wannan kafa ta mu ta zage kan sakali domin ba su ansa a daidai wannan lokaci da suke ƙoƙarin farwa ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam da kuma cutar da bayin Allah, musamman al-Imam Abdul Jabbar hafizahullah wa ra'a, zulman wa buhtana. To ku saurare mu yau ma Allah da za ku ga mun zo muku da abubuwa na zalunci da girman kai, sannan kuma da ainihin wato shegiyar hassada daga mutanen Bauchi, ‘yan fairar Bauchi ko kwance hakikar Bauchi, Nasiru Ado Musa da kuma Abul Fasadi da kuma sauran ire-iren su. Duk da dai raddi ne muka ce wanda yake wato gamamme, wanda wato a farkon wanda muke nufi ga wannan raddin su ne 'yan Izala, domin su ne malaman su a wannan lokaci. Za ku ji a cikin karatun da za mu kawo yau da kansu ma har suna buga hujja da malaman Izala na wannan zamani idan za su kawo hadisi ko za su ba a fasi ce malam wani na Izala yi ba a hadisin. Abun dariya, abun dariya. Yau dan faira marja'in shi ma dan Izala ne. Bayan sun riga sun yi maja sun maida sai na kasan kawai raƙuma da akala kawai jan suke. Allahu akbar, kai musiba ta yi musiba, kana kafiri amma ga wani can musulmi, la hawla wala quwwata illa billah. To ku dai biyo mu karatu domin ba wa'annan bayan Allah ansa akan karatun su da suka yi ta da suka mishi take da sunan walƙiya wai da tare da gargadi wai ba da kato an inzar. A to ku biyo mu cikin karatu da yake su guda biyu ne dama, inda ka san a dandali dama gurin cashewa ne da holewa, in wannan yayi wannan ma ya ɗauka. To wancan karan mun tsaya ga ainihin wato ƙarerayin Nasiru Ado Musa, wai mutum baya tsoron Allah. Ni mabiya wa me kuke yi? Me kuke yi? A ka muku ƙarerayin wa'annan bayan Allah, kuma gobe kun ka sauraro, kuma kun ji abin da muka faɗa. Wallahi suna ji, suna ji, kuna ji ana faɗawa wannan malaman naku maƙaryata ne, su zo su ba da ansar abin da ake faɗa. In gaskiya suke yi za a koma ɗariƙar taku. An yi alƙawari an ce za a koma, kuma kun ji kun san ƙarya suke, sun ƙi ba ku ansa, kun kuna tare da su. Wannan addini wannan shi yasa Ashabul Kahfi ta bambanta da kowace makaranta. Malam malami ne na yanci, zai ce buɗa ka gani, in ka gani ka faɗi, in ba gani ba sai ba gani ba. Saɓanin mu da ku da haka hakika hakika bala'i ce, wallahi faira hakika bala'i ce. To Allah ya kare mu. To da haka za mu fara daga ƙaryar Abul Fasadi. In ka ji haushi ko mabiyanka sun ji haushi, su zo su ƙwace ka. Zai kawo hujja da malamin su na Izala domin ya raunana hadisin da yake so ya ceci kanshi wajen ansa da muka ba su a wancan sati. Ku tsaya ku sha dariya, ku saurare ni yanwa. A idan ba ku manta ba yanwa, karatunmu da ya gabata wanda muka yi, mun tsaya a daidai gurin da suka ce wai su karatun nan nasu ya takaita ne akan hadisai guda biyu wanda Malam Abdul yake ji da su. Hadisin farko da aka ce yana tsotsar gindin wal iyazu billah sayyidina Hassan ko sayyidina Husaini. Suka ce wannan hadisin din malamai wai sun ba a fa hadisin, wasu sun ce ƙarya ne ma, amma Malam Abdul ya ɗauko. Ya kun ga yadda ta kaya ai da mu da su.
Inda malakin ya faɗa guduwa suka bar gurin, suka kasa faɗi. Suka kasa faɗi inda malakin ya ce akwai hadisin kuma inganta haka ne ko babu, suka tsallake mu'jamin suka fauce saboda matsiyata ne, ba addini ba ne a gabansu. Da haka yadda muka faɗa a cikin Tabarani malamai guda biyu suka tabbatar da hadisin nan annabi ya aikata wannan ta'asar, wal iyazu billah. Da haka malam yayi raddi a kansu, su kuma wannan wato yan hakikan da ke hakika ne a gabansu ba addini ba, suka zo sai suka kauɗa wata duniyar daban, suke wa mahaukata karatu, suke ta wa mahaukata shirme, ko a gidan talabijin ne, ko a wannan Sarki Zaki ne na shirme da ake yi, ko kuma a garin Bauchi ne da Allahu alamu. Suka bar mu'jamin kabirin. Kuma a cikin masu sauraron aka rasa wanda zai ce wai ɗaya kai Abul Fasadi da kake faɗin wannan haukan naka da kai da Nasiru, wai da malam ya ce da mu a cikin mu'jamin kabir karatun ya zo shi, kuma a nan suka tabbatar da annabin ya faɗa, suka inganta hadisin ko suka hasana shi, ko wai su iya su tambaye su ce musu to wai ku me yasa ba ku ce ba ku gaya mana ba a cikin mu'jamin an ba a hadisin ko an karanta shi? Saboda dawakina ne su ma a gaban su, kawai suka shu su ƙyale su, wala Allah sun gani wala Allah ba su gani ba, kawai suka barkata da su wani jejin daban. To kun gani dai muka muku a cikin Mu'jamul Kabir kin da malam ya ce adiba yanda ya haskawa yan jaridan, to gurin an diba an ga hadisin akwai shi, malamai biyu suka tabbatar da annabin ya faɗa, suka hassana hadisin malamai biyu. Muka kawo mu haƙiƙi Hamadi a Abdulmajid As-Salafi ya tabbatar, sannan kafinsa Alhafiz Abubakar al-Haisami shi ma ya tabbatar, sannan ga Ibn Taymiyyah shi ma ya inganta bisa ya kini ko shakku bai yi ba. Amma ga wa'annan matsiyatan na Bauchi suna cewa wai hadisin babu wani inganta shi. To yanzu za mu shiga kuma ƙarya ta gaba. To ya ga hadisi babu yadda zai yi da shi. Yan uwa, Abul Fasadi da ya ga hadisin babu yadda zai da shi, ba zai iya ba afuwa ba, zai iya afuwa ba, sai ya biyo bayan wai Abdul Wahhab shugaban Izala. Yan uwa, ku da ku ji da Abdul Wahhab shugaban Izala Abul Fasadi yake kan hujja yau. Ƙarya, ƙarya ta ƙare, kuma kan hujjar ma ta ƙarya ce, ƙarya yawa Abdul Wahhab. In ka isa ka zo ƙwace shi.
Da Abdul Jabbar ya ɗauke shi a mazaunin zakaran gwajin dafinsa. Yanzu waɗannan hadisai biyu wanda cewa sai Imam Nasu ya yi bayani da wanda nan muku bayani yanzu, su ya ɗauka yanzu yake tarwijin su, yake neman ya nuna wa gwamnati fa ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki. Ko Abdul Wahab dan Izala da ya kawo wannan hadisin yake cewa kai yaro mu ma muna irin wannan abu, amma ya ce hadisin da yake ne, ya yi magana ya ce hadisin da yake ne. To kaga
To ƙarya kake, Abdul Wahhab bai ce ba hadisin da'ifi. Yan uwa, ya guje wa littattafai, ya guje wa Tabarani, shine yanzu yau zai fake a gindin Abdul Wahhab dan Izala. Wai ko Abdul Wahhab dan Izala ya ce hadisin da'ifi ne, ni kuma nake ce Abdul Fasadi ƙarya kake, bai da'afa hadisin ba. In ka isa kawo gunda Abdul Wahhab ya ce hadisin mai rauni ne, annabi bai yi ba. Ƙarya kake Abdul Fasadi, da dukkanin ɗan haƙiƙar fairar ƙarya kake yi kai kanka da dukkanin 'yan haƙiƙa. Ku tsaya ku saurari Abdul Wahhab.
Ko Abdul Wahab dan Izala da ya kawo wannan hadisin yake cewa kai yaro mu ma muna irin wannan abu, amma ya ce hadisin da yake ne, ya yi magana ya ce hadisin da yake ne. To kaga
Ƙarya kake, bai ce ba da'ifi ne. Yan uwa, ku saurare na Abdul Wahhab ga yana sautin nashi a kusa yake da ni, ku saurara ku ji ta da'ifi ne.
Ku shirya manzo Allah suna ganin sun wanke abin da ba za su yi ba. Tarihin kuma na Tabari, akwai tarihi na Tabari. Tabari na da wani tarihi wanda ba kace ba. Sha duk hadisan da kai ake ba manzo Allah. Ya ake fito da manzo ce ya wato wani hadisi wai manzo Allah ya bace gindin abin nan Hasan. Yaro da manzo Allah ba kuma ka su mata inda yaro karma ne an masa wanka yana da ba za su mata ba. Da akwai hankali. Manzo Allah da jikokinsa suna sallah ba suna takawa don an sumbanci ko an ji yaro ne na illa wannan hadisi.
To alhamdulillah, kun ji dai abin da Abdul Wahhab ya faɗa. Yace Tabari yana da tarihin shi. Tabari da ya gama da bayanin tarihin Tabari, ko baka ji ba kai dan fasa fasa Abdul Fasadi, kai dai fasadi ka iya kawai ka iya karatu ba, amma ka shiga uku wallahi, an yi asara.
Cewa ya Tabari ko Tabari iya da tarihi Tabari, a nan ma ana shiga ko ana ɗauko hadisai ne nace to dai gama zancen Tabari ya ce to jiya ma ya ɗauko wani hadisi ya ce a manzo Allah yana sumbantan gaban yara, sai ce ba manzo Allah ba ko mu muna yi. A taƙaice dai tabbatar da lalle kan wannan abun ba abun mamaki bai dan annabi yayi, ya tabbatar da hakan din ba laifi bane, yace kai su ma suna yi. Yan uwa kun ji inda yace hadisin amma da'ifi ne, ko kuma yace annabi bai yi ba. Bari sake kunna muku ji, ko kuma Abul Fasadi ne ya ƙirƙira kai yake ce.
Ku shirya manzo Allah suna ganin sun wajen wata ce ba za su yi ba. Tarihin kuma na Tabari, akwai tarihi na Tabari. Tabari na da wani tarihi wanda ba kace ba. Sha duk hadisan da kai ake ba manzo Allah. Ya ake fito da manzo cewa ya rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya subbace gindin abin nan Hasan. Yaro ba manzo Allah ba kuma ka sumbanta. Inda yaro karma ne an masa wanka yana da ba za su sumbanta. Kai ake ba manzo Allah. Ya ake fito da manzo cewa ya rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya subbace gindin abin nan Hasan. Yaro ba manzo Allah ba kuma ka sumbanta.
Da fatan ne kun fahimta. Jawabi biyu ne a nan ɗan Izala ya tattaro. Yana magana akan tarihin Tabari. Tabari yana da tarihi, ya ce a ciki akwai hadisan da ba na gaskiya ba ne, karya ma ake wa annabi. Da ya gama da wannan jawabin na tarihin Tabari kuma sai dawo ya ce to jiya ma, ya ce jiya ma ya ɗauko wani hadisi wai an ce annabi yana sumbantar gaban Hassan, gindin Hassan. Ya ce to yaro ba manzo Allah ba mu ma muna yi, da haka annabi yana yi shi ma suna yi. Kai dan abin nan hakikan tsiya, kai da baka san abin da ake yi ba, he ƙarya tsiya, shege ƙarya. Ina inda yake ta hadisin da ifi ne yawa? Kun ji inda yake hadisin da ifi ne? Magana biyu ya ka a kunshe ta tarihin Tabari daban, dan wani hadisin bai zo a cikin tarihin Tabari ma, ko in kana cikin haukan naka ma ka cewa ko kila ko abin da dan ka tabbatar da kai jaki ne, kai honko ne kawai, dan iskan gari ne kai, ba kawai bane ba sai dan iska kawai. A tarihin Tabari babu ma hadisin ma kwata kwata, balle kila ko hasashe ne yake wai dan ya ji ya ce tarihin Tabari ko ta yake hadisi cikin Tabari yake, kai banza. To tarihin hadisin da cikin Tabari ba tarihin Tabari, hadisin iya cikin Mu'jamul Kabir abinda malam ya faɗa, ka koma ka ji. Babu inda malam ya ce a cikin tarihin Tabari an ce annabi yana tsotsar gindi ko kaza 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 ko yana sumbanta. In ka isa ka gurin, babu inda malam ya faɗi wannan. Balle ka ci ko Abdul Wahab ya ba a hadisin ko ya ce karya ne. Da haka Abdul Wahab maganarsa daban ta tarihin Tabari, bayan ya gama da ita kuma sannan ya shigo maganar cewa malam jiya ma ya kawo wani hadisi. A ina kenan Abdul Wahab bai ce balle hadisi a guri kaza, kawai da yace ya kawo wani hadisi sai ya ce to hadisin mu ma ba annabi mu ma muna wannan tsotsan wannan. To da haka yanzu da ke dan iska ne kai Abul Fasadi, shikenan sai kaji kana cewa wai dan izala ma ya ba a hadisin, matsalaicin banza sun iska kawai.
Ku shirya manzo Allah suna ganin sun wajen wata ce ba za su yi ba. Tarihin kuma na Tabari, akwai tarihi na Tabari. Tabari na da wani tarihi wanda ba kace ba. Sha duk hadisan da kai ake ba manzo Allah. Ya ake fito da manzo cewa ya rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya subbace gindin abin nan Hasan. Yaro ba manzo Allah ba kuma ka sumbanta. Inda yaro karma ne an masa wanka yana da ba za su sumbanta. Da ku hankali manzo Allah da jikokinsa suna sallah suna takawa don an sumbance ko an ji yaro ne na illa wannan hadisi.
To kai Abul Fasadi shi tabbatarwa ake yi ma kawai dan an tsotsi gindin hatsa hemi ba gindin shi ba ko hanjin shi ta hemi. Kai da kake kawo hujja da shi kaga shi tabbatarwa ba yi. Da yake kai makekke ne, dan iska ne kawai na gari, ba abin da ka sani ya iskanci ya zagin malam. Wallahi in kai wasa ka koma kare, kaga wannan bakin naka da yake jirgewa, wallahi in kai wasa ka koma kare, na rantse da Allah kai Abul Fasadi dan kuikuyo kana haushi akan titi akan jirgi. Ka ci gaba da zagi malam, ka gaba da zagi dan iska kawai.
To sai abu na gaba yan uwa, kun ji dai ƙarye shi ta farko, za mu shiga ƙarya ta biyu. To yan uwa, sai ɗan uwan nasa kuma Nasiru Ado Musa, ku tsaya ku ji shi kuma wata kwata tsiya. Yau karama za ta yi aiki akan ɗan faira, ɗan haƙiƙa, tantirin ɗan haƙiƙa. Yau karamar malam za ta yi aiki. Yan uwa, in ba ku manta ba, suna cewa idan malam ya kawo hadisi ya fassara hadisi, ya ce a cikin fassarar da malam ya yi ai ya ƙara ma'anonin da hadisin bai zo da su ba, saboda jaki ne shi, jakkai ne, ba a ko'ina suke karatu ba sai a gurin jakuna kila ba su san baki. In aka zo fassara hadisi dole sai an ka kalmar da har yadda za a yi dai a fahimtar da kai a gane ka ga mafhumin hadisin. To ku tsaya ku ji, yau zai ja wani bakin hadisi ya fassara, ku ji yadda zai narka ƙarya da kuma rashin larabci na tsiya. Ni wallahi ban taɓa san Nasiru Ado Musa bai iya karanta larabci ba sai wannan kalan. Ku tsaya ku ji.
Ruwayar nan da ake ta hulɗa ta har aka faɗi wannan magana shine ruwaya ne ingantacce, Imam Ahmad ya kace Musnad nasa, hadisi na 7462 daga hanyar Ibn Aun daga Umar ibn Ishaq qal ya ce kuntu ma al-Hasan ibn Ali, wata rana muna zaune da Sayyidina Hasan ibn Ali, Allah ya kara masa yadda. Falaqina Abu Huraira, sai muka ga Sayyidina Abu Huraira. Qala, sai Abu Huraira ya ce arini uqabbil minka haythu ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbil. Ya Sayyidina Hasan, ina so ka nuna min yadda aka ce manzon Allah yana sumbanta a jikinka, ni ma ina so in sumbanci wajen domin in samu sarkin harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai ya ce, fa qala bi qamisi, sai
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kun ji wani irin rakakan fassarar larabci na tsiya. Da fatan dai ɗalibai kun gane abin da yake nihi. Ku tsaya ku je ƙara jan larabcin da kan shi ya fassara. In taɓa ɗan iska ya kawo yadda ake wani fassara, malamin da ya fassara mai aka.
Qala, sai Abu Hurairah ya ce arini uqabbil minka haythu ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbil. Ya Sayyidina Hasan, ina so ka nuna min yadda aka ce manzon Allah yana sumbanta a jikinka, ni ma ina so in sumbanci wajen domin in samu sarkin harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To a arini uqabbilu haythu ra'aytu Rasul sallallahu yuqabbilu minka. Sai zo ya ce wai nuna min inda aka ce manzon Allah yana sumbantaka. Arini uqabbilu haythu ra'aytu, ka ce fassara ta nuna min inda aka ce annabi ya fassara. Ka ji jaki a duk Bauchi babu wani ya fassara wannan, ka je a fassara ma, ka zo ka kana wa mutane ƙarya saboda ɗan iska ne kai. Arini uqabbilu haythu ra'aytu Rasul sallam yuqabbil, ka ce nuna min inda aka ce annabi, ina inda aka ce annabi, ina inda Abu Hurairah ya ce nuna min inda aka ce annabi ya, inda aka ce annabi yana tsotsa. Ma'ana Abu Hurairah ba shine ba ya ga annabi ya tsotsa, mutane da su ganin kenan. Ku tsaya ku ji ya gyara kanshi ƙara fasarawa saboda ɗan iska ne kawai.
Ibn Ali, Allah ya kara masa yadda. Falaqina Abu Huraira, sai muka ga sayyidina Abu Huraira. Kana sai Abu Huraira ya ce arini uqabbil minka haythu ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbil. Ya sayyidina Hasan, ina so ka nuna min yadda aka ce manzon Allah yana sumbanta a jikinka.
Arini uqabbilu haythu ra'aytu, wai amma ma'anarta wai a wurin Nasiru da Musa nuna min inda aka ce annabi yana sumbata jikinka da nima in sumbata. To ƙarya ce kake, ba haka ake fasarawa ba. Dan iska ne kawai kai, ba wasu almajiri ba ne. Arini nuna min, wato arini uqabbilu haythu ra'aytu Rasul sallallahu alaihi yuqabbilu, ma'ana abin da Abu Hurairah ke faɗa ya ce nuna mini, ma'ana kai sai na Hassan buɗe jikinka ka nuna mini gurin da na gani da ido na ni Abu Hurairah annabi yana sumbanta, dan nima in sumbanta a daidai gurin. To kun ji wannan ƙarya da kuma jahilci na farko da canzawa Abu Hurairah magana, ba haka ya faɗa ba. Abu Hurairah bai ce ba inda mutane suka ce annabi ya tsotsa, a'a, cewa nuna min in tsotsi, nuna min jikinka inda na ga annabi yana sumbanta ni ma in sumbanta. Wannan shine fassara. To sai abin na gaba, sai na gaba wanda ya fi kowanne muni, ku tsaya ku ji.
Ni ma ina minka haythu ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbil. Ya sayyidina Hasan, ina so ka nuna min yadda aka ce manzon Allah yana sumbanta a
In ka isa kawo mun gun inda Abu Hurairah ce domin in samu tsarkin harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nake so in sumbanta, babu wannan kalmar. Eh, mu yi maka waje za u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Ba ta kuke ba malam yana fassara hadisi da fassara da ba haka yake a rubuta ba, an ka kobo da kobo. To ka kai yanzu kai ne ka ƙara wa hadisin ruwa, ka ce Abu Hurairah ce ban in sumbaci jikinka dan in samu tsarkin harshen manzon Allah. Ƙarya kake, babu wannan kalmar ta cewa dan in samu tsarkin harshen manzon Allah a cikin hadisin. In akwai ka kawo, daga yau zan koma faira, ko in ce haƙiƙa. Kawo min daga yau zan koma faira haƙiƙa. Ƙarya kawa Abu Hurairah bai ce ba ban in sumbaci jikinka inda annabi yake sumbanta dan nima in samu tsarkin harshen manzon Allah. Ƙarya kawa Abu Hurairah bai huɗu nan kalmar ba. Tunda kai ɗan iska ne haka ke cewa malam in ya fassara hadisi ya kama a nata ƙara dan a gane he ku ce a ai babu a cikin lafazin hadisin wannan kalmar da malam ya fassara sharha wannan da yayi, saboda ɗan iska ne kai. Kuma yau kai ka zo kai, wato kai kana da yancin kai abin da ga dama ka fassara mutane hadisi da mafhumin shi da fiqhin shi da komai, amma wani ba zai ba saboda kai ɗan iska ne kawai. Kai kana nasan ɗan gidan ɗan iska kawai. Mun biyo ka kenan, za ku gane kulan ka ɗan iska, za ku gane kiran kulan ku gaba ɗayan ku ba za ku ji da daɗi ba. In kun isa ku kawo da ku da almajiran ku wannan ma'anar babu ita, babu ita. Sai abu na gaba. Sai abu na gaba, mun dawo kuma kan Abul Fasadi. Abul Fasadi ba za mu saurare shi mu ji yana narkawa malam ƙarya kuma yana haɗawa malam da malaman musulunci, yana cewa dukkan su, ma'ana yana ƙarya, yana wa malam ƙarya kuma yana wa malaman musulunci ƙarya. Ku saurare shi ku ji.
Sumbanta. Malaman sunna da suka rawaito su da kansu suka yi hukunci, suka ce hadisin da ifi ne, mawdu'i ma wasu suka ce. To kaga Abdul Jabbar yanzu ya rage mai, idan dai ba wata manufa yake da shi a zuciyarsa ba, dan dai jama'a in dai tsakani da Allah ne, ba zai yi a ce ya kasa ganin wannan ba. Kawai ka ɗauko hadisi ka ce kar an ce kaza. To me malamai suka ce akan hadisin? Sahihi ne, hasani ne, da'ifi ne, mawdu'i ne? Duka hadisi ka kasa faɗa, ka ja baki kai shiru.
To sai in ce a nan kai ne munafiki. Na farko muna challenging ɗinka, kowa dai ya gani a gaban al'umma, a gaban 'yan jarida, malam ya haska Tabarani. Haka ne yan uwa, ya nuna gurin, ya nuna ya tsashi, 'yan jarida suka haska su gani. To tunda ka ce malaman musulunci suka yi sun ce hadisin da'ifi ne, nuna mana inda Tabarani ce hadisin da'ifi ne. Nuna mana inda muhaqqiqin shi Alhafiz Abubakar Hatimi ce hadisin da'ifi ne. Nuna mana inda kai hatta Abdulmajid As-Salafi kansa da ya zo shi, Hamadi Abdulmajid As-Salafi, inda ya hadisin da'ifi ne. Dukkan su sun yarda da abin da malam ya faɗa, sun tabbatar da hadisin nan ya inganta daga manzon Allah ko kuma ya hasani ne daga manzon Allah. Amma kai da yake ɗan iska ne, ba ɗan kirki ba ne kai, ba ɗan albarka ba ne, ka zo kana cewa wai malam bai faɗa abin da ya gani ba na cewa malamai sun ce hadisin da'ifi ne, ya zo ke ga duniya. Saboda kai ba ɗan albarka ba ne kai. Haka ake addini? To malam ya faɗa abin da ya gani a cikin Tabaranin na cewa hadisin sun hassana shi, kuma mun kawo kamar da ka nema cewa me yasa malam ba zai faɗa ba, to malam ya faɗa.
Kawai ka ɗauko hadisi ka ce kar an ce kaza. To me malamai suka ce akan hadisin? Sahihi ne, hasani ne, da'ifi ne, mawdu'i ne? Duka hadisi ka kasa faɗa, ka ja baki kai shiru.
Ƙarya kake, ya faɗa. Malam ya faɗa a gaban al'umma kuma hadisi ya inganta ko kuma ya hassana. Da haka wannan kai ta matsewa gobe lahira sai ka san ansa da zaka ba wa Allah cewa ka zo ka cewa al'umma a duniya malam Jabbar da ya ga hadisi a cikin mu'jam na Tabarani bai faɗi ba abin da ya gani a cikin littafin. To wannan sai ka je kuma da kai da Ubangiji za ku karata gobe kiyama, tunda shi dai ya faɗa inna Allah la yuzlimu mithqala zarra wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yuti min ladunhu ajran 'azima. Sannan kuma faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل نتينا بها وكفي بنا حاسبين. Duk suna zuwa wannan, ka jira su abu da fasadi.
A gaban Allah ba za ka zo ka ce wai kai ne Abul Fasari ba a duniya. Akwai kira, akwai ainihin wato mala'iku suna nan suna jira. Maliku yana nan. Wana ɗau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qal innakum makithun laqad ji'nakum bil haqq walakin aktharakum lil haqqi karihun. Walakin aktharakum lil haqqi karihun. In baka je karanta Tabarani ba, ka ce baka iya karanta shi ba gani ba, amma ka zo ka ce malam bai faɗa abin da ya gani a cikin Tabarani ba, alhali ya faɗa. Ka zo ka ce malamai ba su ce hadisin hasani ba ne, alhali sun hasana. Ta ba komai, akwai lahira. Wannan kenan. Sai abu na gaba. Sai abu na gaba wanda ya fi kowanne ban mamaki da kuma ban al'ajabi shine Abul Fasadi ƙarara yau ya fito zai raya sunnar Kaulaha. Duk da ba na son shiga wannan ɓangare. Abul Fasadi ƙarara kusa ku ji yau zai fito yana gaya wa duniya me yasa ba a zagin abu wato sai na Al-Abbasu baban Abdullahi dan Abbas. Saboda suna da ruwaya kaulahiyya ta dama, su suna da ƙiyayya ta tsiya da Al-Abbasu baban Abdullahi dan Abbas. Ku tsaya ku ji yau ƙarara yake nuna ƙiyayyarsa da Abbas. Me yasa ba a zagin Abbas wai? Saboda ni su suna da ruwaya dama Shehu Ibrahim ya tsane shi. Ƙarara ku tsaya ku ji ku sha mamaki wallahi. Ƙarara yake faɗa. Allah bai ɗigira ba. Ku biyo ni ku ji Alfasari me kace?
Karanto hadisin. Tambaya ɗaya muke so mu yi wa Abdul Jabbar. Tambaya ɗaya muke so mu yi wa Abdul Jabbar. Da mabiyansa da shi da ƴan kowaye ɗinsa in sun isa su amsa wannan tambaya.
Muna ji. Yanzu ko yaro zaka sha ansa.
Tambayar ita ce, lokacin da aka zo batun Sayyidina Umar radiyallahu anhu zai rubuta takarda, annabi ya ce ku kawo in rubuta muku abin da ba za ku bata ba bayana. Kowa ya san irin yadda jabbirin nan ya dinga ɗaga jijiyar wuyansa, yana ɗaga jijiyar wuya. Wallahi duk matsalar da musulmai suke ciki yau rashin rubuta takardar nan ne. Da an rubuta takardar nan da ba shiga matsala ba. Sayyidina Umar kaza kaza yi magana marasa da iyakar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To tambaya, wannan hadisin da Abdul Jabbar ya ɗauko na cewa an ce annabi ya fara ruba, astaghfirullah atubu ilayhi, an ce ya fara ruba. Wanda ya rawaito hadisin nan shine Sayyiduna Al-Abbas. Ba zai iya wa Al-Abbas rashin mutuncin da yake wa Sayyidina Umar ba. Sai ya lura da abin kan malaman musulunci, ya ce malamai a ruwaya littafi ne wanda suka rawaito su ne suka rawaito wannan. Da abin da ya kamata yi ne ya kamata yi sai ya jira akan Al-Abbas shi ne ya faɗi wannan magana akan annabi kamar yadda ya jira akan Sayyidina Umar. In Abbasu shi ne ya faɗi wannan magana, Abbasu shi ne ya faɗi wannan magana ne ya kamata yi sai ya jira akan Al-Abbas ne wanda suka rawaito su ne suka rawaito wannan. Da abin da ya kamata yi ne ya kamata yi sai ya jira akan Al-Abbasu shi ne ya faɗi wannan magana akan annabi kamar yadda ya jira akan Sayyidina Umar. In kuma ya ce hadisin bai inganta ba sai mu ce to ai kai kawo shi, maganar ka yana nuna hadisin ya inganta a wajenka. Maganar ka yana nuna hadisin ya inganta a wajenka. Dan haka abin da Abdul Jabbar yake yi, da haka wanda yana gwada abin da Abdul Jabbar yake yi.
Sha sha sha. Da Allah ya zo da ku ce, da Allah ya zo da ku lahiya shi kalau. Ai iya bai sha ta ƙwaya kuna ji iya magana ba sai ta cuce magana kuma halin shi kenan sai a shiga wani ɓangaren daban. Wai me ya kamata da malam yayi? Ai ana Abbasu ya ce annabi ya riƙe shi ya kamata ya dare ya ci mutuncinsa. Kun san me yasa faɗa wannan magana? Saboda suna da ruwaya kaulahiyya. Ruwaya a cikin littafi mai suna Fi Riyadut Tafsir na Ibrahim, na Sheikh Ibrahim Inyass. Ba na son shiga nuna ɓangaren, ba ɓangare na ba ne, suna ko malamai na Allah ko dan su zan tausaya wa Sheikh Ibrahim.